Ina ƙarami ina tuna tunani na yarinta, an raba ni da iyaye na fara tafiya makarantar haddan Ƙur'ani, ba ni zaton na kai shekara, na wuce shekara 6 na fara rabuwa da iyaye. Duka yan uwana da suke gida sai ina kamar su ake so, ni ba a so. Saboda a lokacin nan da ake tilasta ma ka je kai haddan Qur'ani, hankalinka bai gane a nuna ka fahimci a wai son ka ake ba. Kai tunaninka son ka shine a bar kai abin da kake so baka wahala ba, shine ma'anar fahimtar ana son ka. Amma iyayenka kuma sun fahimci a lokacin son kan shine a tilasta ka yi karatu ka zama mutum na ƙwarai. Kuma wannan ita ce tarbiyyar da a yanzu muka rasa iyayenmu suka mana. Akwai jumlar da iyaye ke aiki da ita wanda akwai cikakkiyar hikima a cikinta, shine wai ka ƙi naka duniya ta so shi. Allah, maganar nan gaskiya ne. Ka ƙi naka duniya ta so shi. Za ka fahimci haka, an fi samun yin nasara a cikin kunci da wahala fiye da yin nasara a cikin yalwa da wadata. 'Ya'yan da suka tashi a kunci da takura da ƙarancin arziki, in aka sa ido a kansu sun fi zama na ƙwarai, sun fi jajircewa, sun fi yin nasara a duniya fiye da wanda ya tashi da abin da ake cewa an haife shi da golden spoon ko an haife shi da silver spoon yadda ake faɗa. So haka an fi samun mutum ya zama mutum a cikin kunci da kulawa fiye da ya samu nasara a cikin wadata da kulawa, ko ma akasin haka, wadata da rashin kulawa. Shi yasa cewa wai ka ƙi naka duniya ta so shi daidai ne. Ai ba wai kin kake ba, ɗabi'un da kake na tilasta shi ya je karatun sai ya ɗauka kaman ƙi ake, saboda hankalinsa a lokacin fahimta yake ana ƙinsa. Abubuwan da iyaye, Allah ya ji kan, suka sa muka yi a wancan shekarun na yarinta, ku je ku yi haddan Qur'ani, ku je ku karanta kaza, in a yanzu ne ko mutum iya so ba zai iya yi ba, ba zai iya yi ba. Akwai abin da in ka bar shekarun suka kubuce na yarinta, ko kana son ka yi, ya zama adult education, amma ba wai a yi shi a yadda ake son sa ba, sai dai kawai wai a rashin uwa akan yi uwar ɗaki. To wannan haka za a koma. Mafhum? Tayyib. Don haka dole mu kula da tarbiyyar 'ya'ya, mu kula da irin yadda iyayenmu nan suka tarbiyyantar da mu. Abubuwan da suka karantar da mu kashi 97 da 8 da 9 cikin 100 daidai ne. Sai mu yi ƙoƙarin ɗora 'ya'ya akan yanzu irin waɗannan abubuwa, mu kai su su yi karatun Ƙur'ani, suna so ko ba sa so, suna kuka mu ce sai kun je kun yi karatu. In sun girma za su gane iyayensu sun taimake su, amma a yanzu ba za su fahimci haka ba. Mafhum?